نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace rana. Muna addu'a Allah ya karɓar muna wannan ibada da muka yi da ibadun da muka yi baya da za mu yi nan gaba. Muna cikin suratul mu'minun, za mu tashi aya ta 21, wa inna lakum fil an'am. Anya.
Shahin na farko mun sun خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة.
Ba mu karanta shi ba?
Mun shi ba.
To, bismillah. To, aya ta nawa ce kenan?
Aya ta 14.
Okay. Wani wuri na tafsiri wani wuri. Aya ta 14. ثم خلقنا النطفة علقة. آية 14. رأيت المكان؟ بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Idan ana biye da karatun a farko a cikin wannan sura mai albarka, suratul mu'minun, Allah madaukakin sarki bayan ya kawo mana siffan mu'minai masu imani, sannan kuma ya kawo mana yadda ya halicci bawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu siffan halittar bawa na digon mani, aka sanya shi a cikin mahaifa tabbatatta, sannan kuma Allah zai sa a reni wannan ɗa ko ɗiya ko kuma ɗiya da za a haihuwa adadin kwanakin da Allah madaukakin sarki ya ɗiban ma wannan halitta. Kuma mun karanta hadisi a cikin Sahih Muslim cewa lalle ɗayan ku ana tara halitta ce cikin cikin inna ce kwana 40 shina mani, sannan ya kwana 40 shina sarin jini, sannan shi kwana 40 shina tsoka. Shine Ikrima yake cewa qadara ma yamdagu, gwargwadon tsokar da ake tamnawa. To wannan kwana 40 40 so uku shine wata 4, shine fayan fahu fihi ruha, sai Allah ya aiko mala'iki sai ya busa masa rayuwa, ya umurci abin da za a haihuwan nan da ɗayan kalmomi guda huɗu, arzikinsa da ajalinsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, da ayyukan da zai yi, duk Allah ya rubuta ya tsara a cikin cikin nan in an kai wata 4. To shine sabbin malamai sun ittifaki cewa da ciki ya wata 4, kamar da Usaini ya kawo cikin Ar-Risala fi Dima wa Dibaiya, haramun nan a zubar da ciki. Akwai wasu uzurran da zai sa ciki in ya kai wata 1 ko wata 2 akan ceton ita uwar inda ta haihuwa sai an yi CS, sai an yi kaza, an yi kaza. To akwai maganganun maluma da aka tara, fatawa allajna ad-da'ima wal buhus al-ibta'iyya, wanda suka kai ƙarshe cewa ana iya zubar da cikin don a ceci abin da ake da rai, ita ce mahaifiyar yaro. To amma idan ciki ya kai wata 4, dukkanin sun yi ittifaki lalle dole a yi hankuri, saboda ya zama mutum, ya zama halitta cikakka, nabata sha'aruhu, gashi ne ya cirata, wa nabata khalquhu, kuma halitta ce ta tabbata. So in ko ya tabbata irin wannan, to babu za a yi a tozartar da wannan ɗa ko wannan ɗiyar da za haihuwa. To haka nan Allah madaukakin sarki zai tura mala'iku suna ta kula da wannan ciki, suna ta reno ne, in ya juya nan ya juya nan, za a ga jariri idan yana wata 4 ko wata 5 ciki ya ɗan tasa kai wata 6, za a ga yadda ka ɗunguza uwar, ya ture ta nan ya shure ta nan, ta yi ta laulayi da sauran abubuwa. Wannan duk nau'i ne na mala'iku, Ubangiji yana nan yana kula da wannan ɗan ɗa wanda za a haihuwa. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana a wannan aya da aya mai karanta, wadda take da alaƙa da halittin can da mun karanta cikin sarki na sama, cewa thumma ja'alnahu nutfatan, sannan muka sanya mutum ya zamo digon mani fi qararin, a cikin mahaifa makinin tabbatatta. Mahaifa ɗin nan da aka zuba mani sai ya shiga can cikin ƙuryar al'aura, sai ya buɗe, sai ya mahaifa ta shiga. Shine saƙon haga hatta da malamai suna cewa duk matar da wato ta kare haila yau, Sai zama aka sa'a gobe ko kuma yau da daddare mijinta ya sadu da ita, ƙwayoyin nan halitta na buɗe cin al'aura ta ƙurya to suna nan buɗe. Idan aka sadu da ita ana tsammanin mani zai shiga can ƙurya, sai a yi sai a ɗauki ciki. To wannan ciki shine sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo zai saduwa da iyalinsa, kada yadda ya afka ma iyalinsa irin afka ma jaka. To ma'ana ka yi wasa da ita. Naha anil mawaqa'a qabla al mula'aba, Annabi ya hana a afka ma mata gabanin a yi wasa. Sannan sai ya ce idan ɗayan ku ya gabatar da addu'a kafin ya saduwa, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Mata aure na yi, mijin aure na yi, wato da sunan Allah, ya Allah ka nisanta shaytan ga abin da ka ba mu, sannan ka nisanta mana shaytan a cikin arzikin da zaka ba mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu in yuqaddira bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytanu abada. To idan Allah ya kaddara saduwan nan akwai ciki, to shaytan ba zai cutar da cikin nan da za a haihuwa ba abada. Kada mu manta da hadisin da muka kawo a cikin suratu Ali Imran a ƙarƙashin Allah na Maryam alaiha salam a lokacin da Hannatu ta haife ta, har take cewa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, ina roƙon tsari gare ka da kuma zuriyarta daga shaytan la'antacce. To lokacin da ta yi wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mutum wanda za a haihuwa ba ce da haihuwa ta ya jido a duniya sai shaytan ya tafi nan ko ɗiyan nan in bancin Maryam da ɗan ɗanta, don Hannatu ta roƙi Allah ya tsare Maryam da ɗan ɗan da za ta haihuwa ita daga sharrin shaitan da antacce. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce cewa ba wani mutum wanda za a haihuwa face lallai shaitan ya taɓai, duk ɗan Najeriya kowa, duk duniya kowa shaitan na taɓi, tunda manzo Allah ya ayyana cikin hadisi. Kenan ni zai yin kariya daga abin da za a haihuwa shine karanta addu'a bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Wannan addu'a kowa ya ƙoƙari ya mata maki in za a saduwa ana karanta ta, yana sa Allah madaukakin sarki ya sa ɗiyan da za a yi wasu zama ɗiyan ƙwarai. Amma mu kuma mu maniyin ga da aka ce kafin mu karanta halittar nan da Allah ya karanta mana yanzu, wannan maniyi wa saboda zama ne mai muni da zama ne gundotti, hatta da shiga cikin tuwahi yayi ko ya sabka ɗaya daga cikin inda ake shinhida an ce a gusar da shi. Da na Aisha take cewa na kasance ina karkare maniyi da hau da aka yi mata daga tabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya sallah. Akwai hadisin da ta nuna in karkare Annabi ya wanke da kingin ruwan, Annabi yana sallah ga kingin sanyi sanyi ga jikinsa. Wannan ya nuna mana cewa lallai datti ne, to amma da shi aka halicci bawa. Datti ne amma kuma da shi ne mutum ke zama kammalalle. To amma kuma in ka kammala kuma sai ka wa Allah renin wayo, in ka kammala kuma sai ka yi abin da ba daidai ba, da asalin ka gaji asalin ka, asalin ka mani. Gashi nan ma yanzu za mu karanta. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin wannan aya mai albarka, Allah ya ce summa sa'an nan khalaqana nutfa, shi mani na muka halicce shi ya zamo alaka saren jini. Can mun ce Allah ya halicci ya sa an sa maniyi nan cikin al'aura sai ya zamo cikin mahaifa tabbatatta. To wannan maniyi sai Allah ya ce summa khalaqana nutfata alaqatan, sa'an nan muka halicci shi maniyin nan ya zamo saren jini. Fa khalaqana al-alaqata mudghatan, Allah ce muka halicci sarin jini ne shi ma ya zamo tsoka. Fa khalaqana al-mudghata izaman, Allah ce kuma muka halicci tsokan nan ta zamo kasusuwa. Allah ce faka sauna al-izama lahaman, sai su kasusuwan muka tohatar da su da nama. Yanzu ka diba da kake sai dai ka diba, ko kuma in kana kallon sikelitu da ake gwada ɗalibai yadda ake halittar mutum da sauransu, ka diba dai yanayin mutum, ga gangar jikinsa, ga halitta ce gaba ɗaya na tsoka ce ta hi ƙashi ne yawa, ga ƙashin kuma sai aka lulluɓe tsokar da ƙashin. Allah madaukakin sarki ce duk wani ne halittar gaba bai kama ni. Sai Allah ce summa ansha'nahu khalqan akhara, sannan muka kaka wata halitta ta daban bayan wannan halitta, aka yi masa kunnuwa, aka yi masa baki, aka yi masa hanci, aka yi masa ido, aka yi masa komi. Ka diba ga halittar Allah ma, ko ga hanci da Allah zai yi ma, sai maka hanci wanda ya kasance wato zashawa. Hancin da za a yi mai kusuwa inda za a hayato hantomi kuma jina, sai aka yi kusuwa ƙasa, sai aka yi bututun sama, don ana ruwan sama kasan aka yi ma kusuwoyi nan guda biyu, wallahi yana da waya ka hito don ruwa za su cika hanci. Kaga akwai hikima na halitta Allah. Aka yi ma kunnaye zakiyawo ba irin na dabbobi ba, aka yi maka hannaye, aka shi sa Ubangiji yana alfahari da wannan ana ce allazi khalaqaka fa sawwaka fa addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Ubangijin da ya halicce ka, Allah ce fa sawwaka, sai daidaita halitta. Allah muna godiya da yin halittar mu a wannan. Sai Allah ce to da Allah madaukakin sarki ya tuhatar da nama ya zamo da kashi, sai muka sake yin wata halitta cikin wannan halitta, shine muka busa rayuwa, muka yi hannu, muka yi kawahuwa, muka yi gangan ciki, muka yi kai, muka yi komi. Allah ce to mu da muka yi irin wannan muka kaka dan Adamu ya zamo mai kyau. Allah ce fa tabarakallahu, albarkatun Allah sun yi yawa, a hasanul khaliqin, Allah shine mahi kyautata halitta, babu wanda ya iya Allah irin halitta. To akan haka tun da Ubangiji ya kaki bawa, babu contribution din bawa, Ba wani taimako da wani ɗan adamu ya sanya a cikin wannan halitta da Allah subhanahu wataala yi. To sai malamai suka ce hadisan nan da manzon Allah ya ce duk wanda ke drawing ɗin mutum duk duniya, manzon Allah ya ce mutane uku sun yi kowa azaba. Rajulun qatala nabiyyan, mutumin da ya kashe annabin Allah. Duk mutumin da ya ɗauki yuka ko ya ɗauki abin kisa ya kashe annabin Allah, duk duniya ya kowa azaba. Na biyu ɗinsu rajulun qatalahu nabiyyan, mutumin da annabi ya ce a kashe. Duk mutumin da annabi ya ce a kashe, ina ganin ai ba ƙaramin laifi zai sa annabi ya sa a kashe mutum, haka ne ko ba haka ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da mutane uku sun yi kuwa tsananin ne azaba. Na farkon su rajulun qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyan, mutumin da ya kashe annabi ko annabi ya sa aka kashe shi. Yanzu mun samu mutane guda nawa? Biyu. Sai wal musawwiru, da masu surantar da hoton mutum, ayi drawing ɗinka yadda kake kamar yadda Allah madaukakin sarki yayi wa halitta. Ubangiji yana cewa wai bayina kuna satan halitta ta, kuna kwaikwayo da yin halitta, ni in yin halitta ku zo ku yi satan wannan halitta. Sai ubangiji ya ce to ku halitta ƙwaya gero, ku halitta sha'iri, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle duk wanda ya kwaikwayo da halitta Allah ranar alkiyama shine a cikin wanda suka yi kowa azaba. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab Kitabut Tauhid, wanda babban malamin mu yayi sharhi akan sa, Fathul Majid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda ashaddun nasi azaban, waɗanda suka yi kowa tsananin azaba a ranar tashin alkiyama, ya ce alladina yudahi'una bi khalqillah, waɗannan da ke kwaikwayo da halitta Allah. Allah ya kare mu. In an ce kwaikwayo, halitta ɗaya ka gani sai ka zo ka yi drawing. Akwai wanda in ya tsara ka ya zana ka kamar yadda kake, in an ɗauko ka kai tsaye na baka da bambanci. To irin wannan Allah na jan haushi ne. Allah ya sa ba wahalar banza ta nake bana gane. Kun ga kenan alladina yudahi'una bi khalqillah, waɗannan da ke kwaikwayo da wa halitta Allah. To duk wanda ke yin kwaikwayo da halitta Allah, shina yin hoto ko ya suranta sura ta mutum, to yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ba zai yi ba sai mutum ya tuba. Allah ya kare mu. Abu na kusan ƙarshe a wannan aya, an ce Umar bin Khattab yana da muwafaka. Umar dan Haddabi idan wani abu ya faru sai Umar ya ce kaza, sai Allah ya kawo aya kaza. Lokacin da matan manzon Allah ke faɗa, Umar ya zo ya yi musu magana, ya ce in ba ku bari ba yana yi wa Ubangiji ya sa ya sake ku ya bashi matan da suka yi ku. Sai Allah ya kawo asa rabbuhu in dallaga kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimati har zuwa ƙarshe. Umar bin Khattabi a sunna a zamani ne gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ya dakhulu min halbarru wal fajir, mutumin ƙwarai da wanda ba mutumin ƙwarai kowa na shiga gidan manzon Allah. Umar ya ba da shawara ya ce bai kamata a ban mutane ba suna shiga gidan annabi da mutumin ƙwarai da wanda ba mutumin ƙwarai ba. Allah ya kawo aya cewa lallai an ƙarfafar da wagga magana ta Umar. Kafin Umar dan Haddabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ya ce in mutum yana jin kashi sai dai cikin kwatanni sai ya dokai ga gangara daji ya tutsa, ko kuma ya riƙe kashin sai da marice inda ba a gani, ko ya samu wani wuri ya yi kashin. Amma Umar ya ba da shawara ce inda mutane an zo an ɗan yi musu rami, an ɗan yi wani mazagayi, an kewaye mutane sai su yi lalura su ba tare da sai sun dokai ba, kowa na gani a gangara. Aka sunnantar da wannan. Umar dan Haddabi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa aka yi a ci abinci, lokacin abinci bai dahu ba sai a ɗauko tukunya tana cikin dahuwa sai a kehe cikin kuloli, sai mutane sahabbai suna ci, kuma in sun ci su tsaya suna hira. Umar ya ba da shawarar cewa ya kamata in sun ci abinci su hita su aban manzon Allah da shi da iyali ne, hakunya yake jibe sai musu magana. Allah kawo aya cikin suratul Ahzab. An gane ko? To Umar yana da muwafaqa wanda Albani ya tattara littafi ne guda yayi sunan littafin Muwafaqa to Umar, muwafaqa Umar wanda zai yi sai Allah ya kawo aya game da ita. To a daidai wannan a ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa wannan aya, aya ga da muka karanta, summa khalaqana an-nutfata alaqatan fa khalaqana al-alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhara. Aka ce sai Umar ya miƙe sai ce manzon Allah fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Allah ya ce a sa ga magana da Umar yake. Kaga cikin muwafaqatu Umar. Don gashi duk duniya duk wanda zai karatu Alqur'ani in ya ka cikin suratul mu'minun sai ya faɗi wagga magana da Umar yayi, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan kuma kaga shi albarkatun Allah sun yawa, Allah shine mafi kyautata halitta. Kadibai da Allah ya faɗi da yaka yayi ka da mani, maniyin aka cakuɗa shi ya koma tsarin jini, tsarin jini aka cakuɗa shi ya koma tsoka, tsoka gwargwano da ake tamnaya ita tsoka aka cakuɗa ta da nama, naman an ka kare halittar gangan jikin da tsokar da kashi. Sai Allah ya ce kuma muka sake wata halitta ta daban cikin wannan halitta, muka yi mai kai, muka yi mai hannu, muka yi mai kunnuwa, muka yi masa baki, muka yi masa hauru, muka yi masa dasashi, muka yi masa harshe. Allah ce mu muka yi wannan ƙwaƙwalwa ta muka kula da ita, muka sanya mata memory na harda da tunanin abubuwa wanda yake mai kyau. Allah ce muka yi masa jiki, muka yi masa tumbi, muka yi masa hanji, muka yi masa suhe, muka yi masa saifa, muka yi masa koda, komai muka yi. Allah ce kai A gaishe ni ni Allah. Sai Umar ya ce lalle ku a gaida Allah. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatun Allah sun yawa, Allah shine mafi kyautata halitta. Yanzu irin wannan halitta ce za ta tsaya ta wa Allah shirka. Irin wannan halitta ce za ta tsaya ta yi wani bauta wanda ubangijin da ya halicce ta ba ita bauta masa. Irin wannan halitta ta za ta zuwa ta wa Allah kishiya. Irin wannan halitta ta za ta zuwa ta saba ma Allah, kuma da jin Allah da ganin Allah duk yana nan kula da tare da bawa. Duk inda bawa yake Allah na tare da shi. Ya haka kowane bawa ya ƙoƙari ya tsaya wanga halitta ya ba da haƙƙin da take. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana ibada, in sahabbai suka ce ya Rasulullah, Allah ya gafarta ma zunubin ka wanda kai da wanda za ka yi. To sai manzo Allah ya ce afala akuna abdan shakuran, ba zan zama bawa mai gode ma Allah ba? Ai wannan ibada da nake gode ma Allah ne. Ashe kenan in Allah ya ma wata ni'ima wanda ya kamata wannan ni'imar da yayi maka matsayin kana musulmi, to ka gode ma Allah. Cikin gode ma Allah shine wa Allah da'a ga wannan ni'ima da ya ma. Ba gode ma Allah na maka kira masu kiɗi dan za ka yin aure, ba gode ma Allah na ba ka kira masu kiɗi dan za ka yin kaza ko ayin suna ko wani a'a. Gode ma Allah kan kai koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ibadar da za ta samu auren ka yi albarka, ka samu lada akan mu'amala da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sa manzo sallallahu alaihi wasallam wadi sautani mal'una fi dunya wal akhirah, sauti biyu an ɗebe albarka ga masu yin su duniya da lahira. Sautin inda ni'ima wa sautin inda musiba. Sauti wajen ni'ima, Allah ya baka ni'ima ta aure, ka kira masu kiɗi a zo gaba ɗaya a zaburar da kiɗi, a yi wasu abubuwa waɗanda suke na bidi'o'i wanda kai karan kanka an hakara maka lasfiga hakara wannan baka ikari ba. Manzo Allah ya ce Allah ya ɗebe albarka ga wannan sauti. Haka nan wa sautin inda musiba, sauti wajen musiba, rasuwa ko wani abu ya faru ka aza kuka, ka yi ɗaga murya, ka yi wani abu wanda ba daidai ba. Manzo Allah ya la'anci waɗanda sautuka guda biyu. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce ni gaba.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
To jama'a kun ga an halicci bawa an kare. Allah ce summa innakum, sa'annan ku dai ga kunan da ake wa wannan karatu. Allah ce ba'a da zalika, bayan wannan duk halitta za ka yi rayuwa adadin kwanakin da Allah ya ɗiban malamai yutun. Allah ce wallahi duk sai kun mutu. Kuma ina ganin ai munan kamar aya muke ko ba haka ba? Kwanakin baya muna karatu mai gidanmu na nan wurin zaune ko? To amma kun ga yanzu gashi nan, ai ba sai an ce mana ma sai an mutu ya kana shakka ana mutuwa ko ba. Kai reality yake, kai aya, kai ayan kanka da kanka. Summa innakum ba'da zalika lamayitun. Gaskiya ne, lalle ku bayan wannan halitta adadin kwanakin da muka ɗiba muku, Allah ce lamayitun, wallahi za ku mutu. Kafirai suka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mai innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ce kai annabi zaka rasu, kuma Allah ce su ma da suke jayayya da kai su ma za su mutu. Kenan babu wani wanda za a bari a duniya ko? Allah ka ba mu zuwa da kyau. To bayan an mutu yana rana, summa innakum
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
To bayan an mutu Allah ce sun sa'an nan innakum haqiqa ko yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, tub'asuna, za a tayar da ku. An ce akwai wani wanda ba musulmi ba ne, wani mutum ne da zai rasuwa ya tara mutane ne ya ce musu to masu gado ne, to Allah zai yi mini rasuwa, ina ganin da rashin lafiya ba mai bari na ci ba, ina yi muku wasiya in mun mutu ku ƙone ni, ku sheke ni, ka Allah ya gaggawa ta don ya tambaye ni lahin da ni. Ban kyautata zaton cewa akwai wani aiki wanda ni aikata wanda idan Allah ya tambaye ni aikin nan na ƙwarai ne ina ya kare kaina a wajen Allah. Da haka ina ba ku umarni a ƙone ni a sheke. Da yan rasu sai aka yi saɓani, wasu suka ce a cikin filiza ya kankare, wasu suka ce a'a ai yayi wasiya. An ce menene wasiyar da ya ce? Ai ce ai yayi wasiyar cewa in Allah ya masa rasuwa a ƙone shi. Don haka za a zartar da wannan wasiya. Shine sa mamaci idan ya mutu abu uku aka son a yi. Na farko a yi shirye-shiryen turbude shi, a yi tajihizin sa. Malamai suna saɓani shin da kuɗi ne da ya bari za a turbuɗe shi a yi mai wannan likawani? Idan limai ce bai sallah sai an biya shi da kuɗin za a biya ne, idan mai wanka ce bai sai an biya shi da kuɗin za a biya ne. Malamai suna saɓani, wasu suka ce fi malihi, cikin dukiya ce, wasu suka ce a tun da ya rasu ai dukiya ta zama masu gado, fi malin fi baitul mali, cikin wato kuɗin gwamnati. Wasu suka ce a alal nas, mutane daidai dai ku za ce kai wani kawo 3,000, kawo 2,000, a so likawani, kawo kaza, a so turare, a so kaza, a so kaza. Wani wanzu mutum ya mutu wai kaga ma sai an yi dubaru ne. Kai Allah ka mu zuwa da kyau. Na'am, sai wasu kai saɓani suka ce to bayan an zo an yi shirye-shiryen tajhizin sa da ya mai sallah da turbuɗe shi gidansa, kabarinsa shine makwantarsa, sannan sai a zo abu na farko na biyu sai a ce akwai jingina wanda ya taba ba wani ya amshi kuɗi, sai a je a ba da kuɗin a amsa wannan jingina. Abu na uku shine za a zartar su biyan bashi. Abu na huɗu, bayan an zartar da biyan bashi, abu na huɗu shine sai a yi ƙoƙari a dan jira, kuma ba raba gado da ayi, sai an dan jira wasu 'yan kwanaki don a saurari kuma wasu jama'a a jiya shi akwai wasu koko shi kenan, eh an kai ƙarshe, to sai a ƙoƙari a zartar da rabin gado. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To ya ku bayan Allah kun jiwa, summa innakum ba'da za yawmal qiyamati tu'asu, lalle ku bayan wannan ranar tashi alƙiyama za a tayar da ku. In an tayar da ku za a yi muku tambaya. Wannan bawan Allah sai yasa aka sheke, aka ƙone shi, sai aka zo ana sheke shi. Wannan suka shiga kwarkwadi ne da layuka suna sheke shi ba su dawo ba. Waɗancan da suka cikin teku da suka ɗauki toka su ba su je su tusuwa ba su dawo ba, sai Allah ya haɗa shi ya tashi shi.
Allah ce ya kai bawa na mai rauni, bisa ka ce an kai maka wannan. Sai ya ce inni astahi minka, ya Allah ina jin kunyarka. Ya ce to kana jin kunya ta ke yi mun kake bisa kake wasiya mu yin wasiya. Sai ya ce ubangiji na aikata wannan ba dan komai saboda in na hada ido da kai banda amsa zan baka. Sai ubangiji ya ce kar gafartu laka, na gafarta maka, wala ubali, kuma duk lahin da kai ban ba shi na yayi. Allah rahama gare shi. Da haka shine sa dokta da ya bamu sallah masallaci na Juma'a, sauƙaƙawa kada ku tsananta. An gane ko? Daga cikin rahamar da Allah ke so ga bawa sai ya buɗe mana ƙofar tuba. Jama'a haka ne? Inda ubangiji wa kamar so ya kai koya ce wuta, to kun ga sai ya ce in kai laifi ba a tuba. To akwai mai dole sai ka tuba, sai ce ba a tuba, ko in ka tuba ma bai amsa. To amma ubangiji sai ya ce ma ya bawa farin ciki bisa ga wanda ya laifi in ya tuba cikin ku. Ba mu karanta wannan hadisi ba? Har yake cewa misalin bawan da yake farin ciki mutum ne wanda yake cikin ƙarƙashin daji, yana cikin dokar daji babu kowa, dabba ce ta kubce saman ta akwai abinci da abin sha, ya yanke tsammani game da wannan dabba, har ya koma wajen wani icce faɓɓaja fi zulli, ya kincira ga wannan icce, wa kad ayyasa min rahilati, ya yanke tsammani bai ganin dabba cikin dokar daji babu kowa, kwana ɗauke shi yana ta kwana yana ta tunani, ga yunwa ga rashin dabba ga rashin abin hawa. Ko da buɗe idanu ne gaba ɗaya sai ga dabba ce da abincin nan da komi gaba garai. Ya riƙe akalata ya duba kula ya ga komi na nan lahiya lau. Sun maƙala min shiddatil farahi Allahumma anta abdi wa ana abuka wa ana rabbuka. Saboda tsananin farin ciki ya ce ya Allah kai abbawa na, ni ko ni ya Allah ka. A kada min shiddatil farahi, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. Yace to farin cikin da bawan ga yayi kuskure iri ne saboda tsanani, ya ce kai bawa kai da ka tuba, ya ce wallahi na hika farin ciki in ka tuba daga saba ne. Jama'a mu tuba zuwa ga Allah. Jama'a mu tuba zuwa ga Allah. Allah ya yi mu farin ciki, kai da kai laifi ka tuba, Allah ya yi ka farin ciki. Shedan yayi jaya da Allah, me ya ce ma Allah? Ara'aita ka gane ka Allah. Shedan ya kalli Allah ya ce ma Allah, ara'aita ka gane ka Allah. La ilaha illallah Muhammadu rasul. La in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalil. Wallahi in kai mai da jinkiri baka ɗibi rayuwa ta har tashin alkiyama, duk halittar da annabi Adam ya haihuwa wallahi duk sai na halakar da su sai yan kaɗan. Allah ka sa muna cikin yan kaɗan da shi nan bai halakar su. Allah ya kare mu daga sharrin sa. Ni Allah ya ce masa qala faman ittaba'aka fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Tahi shaydan, duk wanda ya bi ka da shi da wanda ya bi ka jahannama ita ce matattarar su, ita ce makoma. Allah ya kare mu. An ce akwai lokacin da shi ne ya ce wallahi la azalu ughwi ibadaka ma damat arwahum fi ajsadin, na rantsi da Allah bani gushewa ina halakar da bayinka matuƙar rayukan suna cikin jikinsu. Haka shi ne ya ce matuƙar muna sheda, wallahi shi ne ya ce bai gushewa shi na halaka mu. Shi ko Allah ne ya ce mashi ne ya ce wallahi la azalu aghfir lahum mastaghfiruni, ni ko ban gushewa ina gafarta musu matuƙar suka roke ni gafara. Duk wanda zaka halakar su zaka batar da shi ga saba min ya je yayi, ni ko in ya tuba ina yahi mai. Jama'a Allah rahama yake so da muku azaba. Shi ne daga cikin hudubar dokta sai ya ce bai kamata a ce ko malami in zai wa'azi bai yi ta postin din mutane jahannama, kai ta kawo Allah yan wuta. Wa Qur'ani yake da usulubi, nan ya kawo rahama, nan ya kawo azaba, ko ba haka ba? Nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, ba bayi na labari ni ne yawan gafara nake mai rahama. Sai Allah ce wa annal azabi huwa al-azabul alim, lalle azaba ta mai radadi ce. Kaga nan an kawo ana gafara ana rahama, nan aka kawo ana azaba don mi? Don bawa ko wani ya bida, ko ba haka ba? Ka yi ƙoƙari ka bidi rahaman nan, amma kuma ka yi ƙoƙari nisanta daga saba ma Allah. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce mi gaba.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ce wala kana haƙiƙa khalaqana mun halitta sab'a fara'ika ruhi bakwai fawqakum saman ku, su ne sammai guda bakwai. Allah ce bayan mun yi ku, mun halitta ku, mun ƙaƙa ku, mun kawo ku a duniya dan ku bauta mini. Allah ce kuma ga wata ni'ima da yi muku shine halitta sammai bakwai gaba ɗaya, kowace sama sama ta farko ta yi duniya faɗi, sama ta ɗai, ta biyu ta yi ta faɗi, haka har zuwa sammai bakwai gaba ɗaya. Al'arshin Allah bai yi su girma. Allah ce kuma muka hana wannan sama guda ta faɗo ma wata ta ruhe, ko muka sa mala'iku cikin samman nan suna ibada. Allah ce muka yi muku wannan ni'ima don ta zama muku ruhi, ko bata faɗo muku ba, bata rubuta muku ba. Allah ce mu muka yi wannan halitta. Allah ce ma kunna ba mu zama ba gafili na rafkananu anil khalqi akan halitta. Duk halittun da muka Allah ce ba mu manta da su ba, wallahi mun san kowa. Dan kanka ga akwai wani abu yanzu kwarkwada ganin ɗibi kana yanzu kana ganin Allah na gani, a'a ƙwarai. Wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wa la yadhlimu rabbuka ahada. Da haka in an zo da aikin da wani yayi siya mamaki. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Don haka halittar da Allah yayi na sammai, Allah madaukakin sarki akwai sabanin malamai cewa ubangiji yana so ya nuna mana waɗanda sammai ɗin ga da yayi ba yayi su haka nan ba kawai don wasa, ba yayi su kawai don babu manuwa ba. Har yake cewa antum ashaddu khalqan am sama banaha.
Da ku da sama wace ce a tsananin halitta? Akwai inda Allah madaukakin sarki ma ya faɗi cewa sama, halittar sama, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Wallahi halittar sama da ƙasa ya yi girma a wajen Allah bisa ga halittar mutane, walakin aksar nas la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su iya ganewa. Dan haka kenan Ubangiji yana nuna mana hasammai din ga mu kalle su, mu dibe su kallo na imani da ilimi, mu dibe su kallo na wa'azi na lura. Saman ga da Allah yayi, in za ya ta waye ka koma gefe ka kalle ta, ka ga yadda Allah ya ta. To ubangijin da Allah ya hita girma, ya hita faɗi, ya hita komi, ya hita ƙarfi, kuma ubangijin da ya halicci wannan sama shi ya ce abota masa, kuma shi ya cincinta abota masa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Sai ce mi gaba.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ce wa anzalna, kuma mun sabkar suwa ma a ruwa, minas sama'i, daga sama. Bayan mun yi halittar bawa muka wada masa ilmin haƙaƙa shi, Allah ce kuma muka yi sama, kuma muka yi mata ruhi, saman ruhi. Allah ce kuma muka yi ƙasa muka shinhiɗa ta, wal arda farashnaha, ƙasa ma ga ta nan mun shinhiɗa, mun hana ta luta da ku. Allah madaukakin sarki ya ce to kuma ku saurara ku ji, wa anzalna minas sama'i ma, Allah ce mu muka sabkar da ruwa daga sama. Kenan yanzu ruwa Allah ka yin su, kuma ubangiji yanzu yana mana da kwamishinonin ruwa, muna da ministan ruwa, muna da kaza, muna da kaza. In ruwa suka tsaya yanzu irin halin da muke cikin muna buƙatar ruwa, ba mu zuwa wajen excellency ko kuma mai girma honorable ya sa a yi ruwa ko an daɗe ba a bai ruwa. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma, Allah ce mu ne muka sabkar da ruwa daga sama. Allah yana gwada mana duk waɗannan ayoyi suna nuna mana girman Allah, kada mu yadda a waɗannan ni'ima da Allah ya muna mu saba masa shi. Yanzu kaga wani ana hadari yake ta saba ma Allah. Ku diba jiragen nan da ke ɗaukar teku su keto teku wata 6, su ɗauko motoci, su ɗauko tireloli, su ɗauko wasu suna cikin jirage suke saba ma Allah. Ka diba da ake keto taguwar ruwa. Allah madaukakin sarki ce to a gaya muku mu muka yi sama, mu muka saukar da ruwa daga sama. Wa anzalna minas samai ma'an, Allah ce mu ne muka saukar da ruwa daga sama bi qadarin, gwargwadon ilimin waɗannan ruwan. Fa askannahu fil ardi, Allah ce sai muka nutsar da ruwan nan muka zubar da su ga ƙasa. Allah ce wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, kuma wallahi mu muna da iko akan tahiyar da ruwan a waye gari ba musu. Yanzu ai Allah ya riƙe ruwa ko? Ai Allah ya riƙe ruwa. Don kaga ana cikin lokacin su, wani ya faɗa mini zuru gaba ɗaya masara har ta fara girma da dawa. To kaga wasu garuruwa sun samu ruwa, wasu garuruwan kuma sun samu. To inda aka kange ruwan ba su iso ba, Allah ce mu an da ikon mu tahiyar da su, mu an da ikon kuma mu bulbulo su. Amma na taɓa ku labarin cewa mala'iki Mika'ilu alaihi salam shine ke kula da postin ɗin ruwa. Duk inda aka sabkar da ruwa ko ɗigo nawa ya sani, ya san adadin su, ya san irin ko adadin ɗigo nawa aka son su jida, da kuma tsiren da zai hitowa, ko tsiren mai amfani na mutum, ko tsiren wanda bai da amfani sai dabbobi. Allah ce ya san ko nuna na zai hitowa gaba ɗaya. Mala'iki Jibril da Mika'ilu. Akwai garin da za a yi ruwa wata shiya ba a yi su ba, kuma cikin gari guda ne. Akwai shiyar da za a yi ruwa wata unguwa ba a yi ta, kuma duk shiya guda ne, kuma duk shi mala'iki Mika'ilu ke fastin da ruwa. Da kaga ai cikin su akwai ra'adu. Ra'adu shine mala'ikin nan da ke ce ma ruwa, shi wanda mutane Hausa suka mai sai aradu. Ai shi ke umurtar ruwa, aradu ai ra'adu ne, mala'iki ne. Ai shi ke umurtar ruwa ku yi nan, ya ba su umarni ku tsaya nan, kar ku tahi nan, ku tsaya nan, nace nisa ba ku jin magana, ku yi kaza, yana ba su umarni. Shine Allah ke cewa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi fa yursilu as-sawa'ika fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Kaga mala'iki da ake ce ra'adu shine wanda ke wa, amma yaga ya kai wannan abin sai ka ga an yi kwatsatsa, kaji an yi gaga. Wata rana an taɓa yanku wannan ina bakin titi sai da ni gurfane ni ban san ma na ta mace na yi down ba, sai da ni ga kowa haka ma haka yake. Ashe ni rigita ta da sannan lokaci yayi. Kuma ba wani abu na ba, a garin mutum da ba wani abu na ba illa mala'iki na dai marwa ku yi nan. To amma ku saurara ku ji, ku duba ruwa ko dai a ce ayi ruwa ɗin ga dai samaro aka saka adadin ɗaya ruwan kari su ko kwara nawa ne ba ka iyawa. To amma akwai matar da ta kwanta ba ta yi sallar isha ba, Mika'il ya ce Allah ya turo mala'iku suna rubuta mata zunubi, bai san adadin zunubin da suka rubuta mata. Wallahi mu kula jama'a, sallah ba ƙaramin muhimmanci gare ta. Mace wata kashe mutum bayan ta yi zina ta yanke shi, amma zamanin Annabi Musa ta zo ta tuba, Annabi Musa ya kore ta. Allah ya aiko mala'iki ya ce misa ka kore ta, limar ranta ta iba ya Musa, Musa misa ka kore ta zo tuba, amma wajen ta sharran minha, ai akwai wanda ya hita bala'i. Yace yanzu akwai wanda ya matar da ta yi zina ta yi ta jariri ta yanke bala'i, ya ce ya gwar liman taraka salata amina muta'ammidan, duk wanda ba sallah da gangan haka dai ai kiran sallah da gangan baka da uzuri ka ki sallah, to ka he matar da ta yi zina ta yanke jariri zunubi a wajen Allah ran tashin kiyama. Wanda za ka kato ko cikin shi ya ku sallah.
Don in ka auna adadin mutanen da ya kamata cika masallaci, masallacin duk da an ka gina ko ni girma ne, mutanen unguwa ba sun yi shi yawa. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Shekaru 21 da suka wuce jihar Sokoto abin da an gare mu masallaci huɗu na juma'a. Amma yanzu masallacin juma'a dinga muna da 78 waɗanda su ne suka yi wasu. Ko masallatayen 78 dinga babu masallacin da bai cika in an ka zo za sallar juma'a jihar Sokoto. Kuma ba wai nan Sokoto da Titililo, a na ana magana North and South and Sokoto da Wamako da wani yanki na Kware wanda suke sun game kamar cikin tsakiyar Sokoto. To su ne muke waɗan waɗannan masallaci wanda lisahi da religious tabbasuwa na kunciya masallaci na 70 da burbuɗi. To in ka auna ka gani waɗanda su ne ɗaiɗaikun jama'ar da suka mallake waɗanda wurare, to in ka auna ina al'ummar da su ko in ana sallah masallaci bai cika, duk ina mutanen unguwa. Kaga wani da ganga wani sai ya tsaya cikin gida ne ya sallah, babu sallah in dai ba masallaci na kashe ba. Ali da Abu Talib shi fatawarsa babu sallah ga makwabcin masallaci sai ya je masallaci ya yi sallah. Allah ya samu dace. Sallah ce ni gaba.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
To Allah madaukakin sarki ya ce muna bayan na sabka muku ruwan sama gwargwado, sai ruwan sama suka jiɗo sai suka fitar da tsire, har inda Allah ke cewa mata allakum wa li'an'amikum a wata aya cewa jin daɗin ku da ku da dabbobin ku. Sai Allah ce to ku saurara ku ji, fa an sha'ana kuma ni ƙaƙa lakum gare ku bihi da waɗancan ruwan jannatin gonaki min nakhilin na itacen dabinaye wa a'nabin da kuma na itacen dabino da a'nab da inabi, lakum fiha fawakihu kathira, kuna da abubuwan marmari masu yawa cikin duniya waɗanda ni ba ku kayan marmari. Kayan marmari masu yawa yan baka a same ka kawo su sai dai kai tai. Ga apple nan mai daɗi in kana ci ne kana jin ƙwaƙwalwa kana zoi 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 saboda zaƙi, ga mangoro, ga lemu, ga ayaba, ga kankana, ga gwadda, ga mi. In ka koma nan kayan larabawa, ga dabino, ga inabi, ga apple, ga mi ga mi da sauransu. Allah ce duk na ba ku fawakihun kathira, kayan marmari masu yawa. Allah ce wannan ha cikin kayan marmarin ta aku ne kuke diba kuna ci. To Allah me ya kamata mu yi jama'a in muka ci waɗanda ni'imomin da Allah ya halatta muna? Ya haɗa muna halittar gangan jiki, ya haɗa muna yadda ilmu, ya haɗa muna yadda halatta nama, ya halatta kashi, yayi kaza yayi kaza, ya haɗa muna yadda yayi sama don mu dube ta zama muna wa'azi, ya haɗa mana yadda yake sauka da ruwan sama daga saman, sannan ya haɗa muna kuma ga wasu abubuwa na jin daɗi wanda mu kai ba su ne ba, ina ganin har da dabbobi da abin hawa duk da suna Allah ya haɗa muna. Ya gaba wa shajaratan.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Wa shajaratan, Allah ya ce kuma ni ne halitta muku wani icce takarumu wanda ke hitowa min ɗuri sina, daga ɗuri sina. Allah ce tambutu, ita wannan iccen tana fitar da tsire biduhuni da mai, mai ɗin nan da aka ce man zaitun, wa sulgin da kuma abin narkewa lil akili ne zama huci. Wato in kana son ka ɗiba ka sha mai ɗin, mata ma in suna buƙatar su yi jiki, man zaituni kamar yadda likitoci suka waɗi, likitocin mu na Islamic, yana ƙara lahiyar jiki, yana ƙara mace wato gabanta ya ƙara tasowa kamar misali mamanta, yana ƙara mata jiki mai lahiya in tana yawan shahawa. Sannan magani ne na kowane curuta wanda yake da alaƙa cikin ciki, sannan magani ne na macijin ciki. Allah ce kuma mu muka halitta muku wannan ice. Sai dai wannan ice Allah ya ce masa min ɗuri sina, gehe yake, amma kuma idan Allah madaukakin sarki ya ga dama shi na iya watsa shi wani gehe. Ga shi nan yanzu man zaitun wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shi magani ne, hadisai da yawa sun faɗi magani ne. To Allah madaukakin sarki ce na yi muku wannan ni'ima don ku gode ma Allah. Sai ce ni gaba.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Wa inna lakum, Allah ce kuma kuna da fil an'ami ga dabbobin ni'ima, ina rago da tunkiya da bunsuru da akuya da kaji. Allah ce kuna da dabbobin ni'ima, nusqikum, Allah ce muna shayar da ku mimma fi buduni ha cikin abin da a cikin cikunan su. Su ma dabbobin ni'ima da tumaki da shanu da raƙumma, Allah madaukakin sarki ya ce cikin su akwai abin da za mu shayar da ku. Ku matso madara ta raƙuma ku sha, ayi maganin diabetes, ayi maganin hawan jini. Ku matso madara ta shanuwa ku sha, in ana ruwan sama gaba ɗaya in ka hito baka jin sanyi, kana jin ma jikinka gaba ɗaya ka kai wanka, wani suraci ke fitowa na lahiyar jikinka saboda kana shan nono na madara da ta tsowa ana tatsa shi da hantsa ka bulbule shi ka sha, ba ƙaramin magani. Duk wani ciwo da wata rashin lafiya Allah ce yana jaye muku. Allah ce ni ba ku wannan ni'ima.
Walakum fiha manafi'u kathira. Allah ce kai kuna da cikin dabbobi abubuwan amfani zan yawa. Allah ce wa minha ta'kulun, kuma a cikin su ne kuke ɗiba ku ci bayan kun sha nono, kuma ku gasa wasu, kamar irin yanzu layyar da zamu fuskanta, a gasa rago yana mai da sauransu, ka ɗebi mu, ka ɗebi awazu ka ci, ka ɗebi tsoka ka ci, ka gunce kashi ka ci. Allah madaukakin sarki ya ce duk ni muku wannan ni'ima. Ko bayan haka Allah ce wa alaiha.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ce wa alaiha, saman raƙumman nan, wa alal fulki, da jirage wanda kuke hawa, Allah ya ce tuhumalu, ake ɗaukar ku. Ka hau raƙuma, ka diba amali raƙumi yake a talolo, ka ɗauki raƙumi ɗan cilo, raƙumi ƙato, ya ɗauki kayan da fikop ba ta yi musu. Ɗan ƙaramin yaro ya ja aka raƙumi ya bi shi, saboda mi? Saboda ni'ima. Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Allah ce mutane ba su kallon raƙuma da muka yi su. Raƙumi Allah ya bashi kowace irin ni'ima. Raƙumi ko ni nashi magani ne. Wasu sun zo wajen manzon Allah suna da rashin lafiya, abin ga kuraje. Manzon Allah ce su sha, su sha bolin raƙuma, su ce su sha nono, suna sha suka warke, suka ji dama, har suka je suka kashe ma manzon Allah mai kiwo, suka gargaɗi dabbobi. Aka ga manzon Allah, sa manzon Allah ce a kamo su, aka kamo su, manzon Allah ya sa aka kwantar da su. Suka nemi a bada ruwa, annabi ya kiya. Suka nemi a basu abinci, annabi ya kiya. Aka kwantar da su cikin yashi, har Allah madaukakin sarki ya sa sun ka mutu, saboda sun kashe shi ne sa aka kashe su, kuma sun yi amiroba, sun gargaɗi dabbobin na manzon Allah sa sama, shi ne sa aka ki taimaka musu, Allah ya sa suka rasu. To ku duba raƙuma jama'a da suke magani. Allah ce to amma saman su kuke hawa, saman su kuke ci, saman su kuke sha, saman su kuke kaza. Allah ce kuma akan saman su aka ɗauka ku a tai akai ku wani gari. Raƙumi yanzu da nan yana ɗauka kai ka kware, kuma bai gajiya, kuma ka bashi kashi, in ba an miyawa ma kila ka sha boli ne, ko ka sha nono ne, ka sha madara ce, kila ya ɗaukan maka kayan da kai karan kanka aka aza masu baka ita shi da su. Allah ce wannan duk ni'ima ta ni muku dan ku gode mini. Ina ganin kuma ni'imar ta kare don ayi kiran sallah ne ya kamata mu tsaya. Wani sati za mu ɗauko kissa Annabi Nuhu alaihi salam. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halci Allah ka yafe muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.